Na ma ji ana cewa a tuna wai da Buhari ko?
Ya shekara.
A to ya za a wani tuna da shi, wa zai wani tuna da yanzu kai ka tuna da shi?
A to ai baba ne duk za a yi mai addu'a.
A to wallahi To tsohona ne, wala ba tsohona ba ne.
A.
Wallahi ne ba wani tuna da zan da shi. To tsohona ne da zan tuna da shi.
Duk ma dai abin da ya faru ba ya faru ba tunda shi ya riga ya wuce.
Billahi lazi ko ya faru ina sane. Billahi lazi in mayin ya ce ya manta, uwa ya bata manta ba. Tsohona ne da zan tuna da shi, ya zan tuna da shi?
Ya fa yi wa ƙasa fa aikace aikace fa na alkhairi.
Haka ake To in ma zan tuna da shi, sai dan tuna da shi da abu biyu.
Me da me?
Yawwa, Allah ya ma albarka. Abu na farko da zan tuna da shi shine a shi nan yunwa ya za ta kashe ku da kuka ji wuya an kulla boda, ai ku ai noma dan dole in baka ba ku mutu. Na biyu kuma ina murna shugaban ƙasa Tinubu ya ƙara kuɗin man fetur. Yanzu ai gashi nan da suna yawan zuwa kawo min ziyara, ni kuma ba na so. Da aka ƙara kuɗin man fetur aka ga a rage zuwa ziyara. Sai gashi kuma suna ɗaukan basu wai su haɗu wai sun da dabara su zo.
Amma ba za ka
To ai da kake wannan magana, wannan keta kenan da mugunta. To Yanzu da mai girma Yanzu da mai ai dama ya ce mu barayi ne, ya dai kafa mana kurkuku, haka aka yi.
Ba za ka tuna da ayyukan alkhairi ba? Misali ka duba Janguza. Ba aikin
To farko ina munna, ina jin daɗi a madadin 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya. Muna miƙa saƙon godiyanmu ga mai girma shugaban tarayyar Najeriya, inda ake faɗe ko da turanci Commander in Chief of Arms of the Forces, a Federal Republic of Nigeria, as Sheikh Malam Dakta Chief Asiwaju Bola Ahmadu Adewale Adekunle Tinubu. Ka san wajen suna 10 ne da shi.
Suna 10.
Eh, muna gode masa.
Duk nasa shi kaɗai.
Shi kaɗai, yanda ya ɗauki ɗan uwanmu mai kishinmu, mai ƙaunar mu, ba irin Atiku ba da yi mataimakin shugaban ƙasa wanda yake so daban. Alshek Dakta Sa Kashin Ibrahim Sanata Shatima a matsayin mataimakinsa a karo na biyu. Duk da fa an yi tsallan baɗake fa.
Haka.
Mukiya fa. Ai mukiya sun so su sa wai a canja shi, ai a ɗauko wani mara kishi. Shi kuma sai da na Asuwa ya ce kai ina ya muna tare da Shatima ɗin nan, muna tare da shi.
Da shi za a zuba.
Yana ba da gudunmuwa, yana taimakawa Najeriya, wanda ɗan arewa ne mai kishin arewa. Yana kishin yankinsa, amma kuma baya nuna kabilanci ga mutanen kudu. Ya yadda ƙasa ɗaya umma ɗaya, ba irin Peter Obi ba. Ya ce to da shi za mu kuma ɗauka mu tafi tare.
Kuma.
Kuma in Allah dai idan ya gama sai a sake bashi tikiti kuma.
Shi kuma ya saɓe.
2031 yawar haka muna ya samu takarar shugaban ƙasa shi kuma.
Kuma.
In Allah da nake ɗakin Allah ma na roƙa Kashim. Kincin Allah da in Asuwa ya gama shekara 8, Allah ka bawa Kashim Ibrahim Shettima. Ya zama mataimakin shugaban Najeriya.
Amma duk da Yanzu ma
Saboda haka muna taya shi murna, dan kishin arewa wanda suke tare da shugaban ƙasa ɗan kudu, kuma suka haɗu suka yadda ƙasa da al'umma ɗaya, ba irin Atiku Abubakar ba wanda zai faɗi zaɓe. Saboda shi da suna mulki da Chief Olusegun Matthew Okikiola Aremu Obasanjo, yallaɓan Sokoto, shi kawai tsayawa yi wa'inda yake so shi yake so. Ana taiwa ku da aiki arewa in banda Obasanjo ya da ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ya ɗan yi mana abin da ya kamata. Akwai abin da mataimakinka ne zai nusashe ka, akwai tunda shi ya fi sanin arewa. Duk da Obasanjo ma bai sa a gaya masa Najeriya ba, mutumin da ya yaƙi aka karya su Chief Ikemba ne in bayan gurguru Odumegwu Ojukwu, aka karya su, aka karya duk 'yan tawayen Najeriya. Ya zo ya zauna a nan Kano, ya san komai, ya zauna Adamawa, ba daga can ba aka fito da shi da kurkuku ba. To shi zama tsayawa ya zuba ido, sai ya zamana arewa bata samu wani tagomashi mai yawa ba.
Kana nufin
In an mai shugaban ƙasa magana sai ce ah to ba Atiku tana nan ba. Shi ko Kashim Shettima ba haka yake ba, kishin arewa ne shi. Shi yasa kaga yana tudun su shi da mai girma shugaban ƙasa, musamman ayyukan alheri da aka faro arewa ake ci gaba. Wannan titin da na Gwarzo yanzu ma gashi nan za a ƙwace daga hannun ɗan kwangila a kawo masu wanda za su yi daga ga wannan titin da shi Buhari ya fara ya ƙi ƙarasawa ko rabi bai ba, gashi ne yanzu an ƙwace an ba su, an kusa gama aikin. Wannan layin dogon da ya zo ya kafa ɗan na ma ji ana cewa a tuna wai da Buhari ko?
Ya shekara.
A to ya za a wani tuna da shi, wa zai wani tuna da yanzu kai ka tuna da shi?
A to ai baba ne duk za a yi mai addu'a.
A to wala To tsohona ne, wala ba tsohona ba ne.
A.
Wallahi ne ba wani tuna da zan da shi. To tsohona ne da zan tuna da shi.
Duk ma dai abin da ya faru ba ya faru ba tunda shi ya riga ya wuce.
Billahi lazi ko ya faru ina sane. Billahi lazi in mayin ya ce ya manta, uwa ya bata manta ba. Tsohona ne da zan tuna da shi, ya zan tuna da shi?
Ya fa yi wa ƙasa fa aikace aikace fa na alkhairi.
Haka ake To in ma zan tuna da shi, sai dan tuna da shi da abu biyu.
Me da me?
Yawwa, Allah ya ma albarka. Abu na farko da zan tuna da shi shine A shi nan yunwa ai za ta kashe ku da kuka ji wuya an kulle boda, ai ku ai noma dandalon baka ba ku mutu. Na biyu kuma, ina murna shugaban ƙasa Tinubu ya ƙara kuɗin man fetur. Yanzu ga shi nan da suna yawan zuwa kawo min ziyara, ni kuma ba na so. Da aka ƙara kuɗin man fetur aka ga a rage zuwa ziyara. Sai gashi kuma suna ɗaukan basu wai su haɗu wai sun da dabara su To ai da kake wannan magana, wannan ƙeta kenan da mugunta.
Amma ba za ka Ba za ka tuna da ayyukan alkhairi ba? Misali, ka duba Janguza.
Yanzu da mai girma Yanzu da mai ai dama ya ce mu barayi ne, ya dai kafa mana kurkuku, haka aka yi.
Ba aikin alkhairi ba ne cunkoson da ake fama da su?
To in Allah da ni dai ba zan shiga ba Da ni da ahali nan, Allah da ba zan shiga kurkuku ba. Ya rasa abin da zai mana sai kurkuku. Yanzu Asiwaju da ya zo kurkukun imana ba ayyuka yake ballo mana ba.
Ina aikin yake?
Gashi ne yanzu nan na gama lissafa maka.
Ayyukan ba ka lissafa.
Yanzu ba, wallahi ba nasa bane. Idan na zo na yi Idan na zo na yi foundation, wani ya zo ya ɗauki ni ya tafi ya kai linta yana nema irifi, sai an ce aiki na ne.
Titin jirgin?
A'a, ni ne dai na ce a yi, kuma wanda ya zo ya ba shi ne aiki ba. Kai ina fasa na fasa mene. Yanzu bari in gaya maka, billahi lazi ko ku da ko ku da yan Najeriya, ko da ke da yawan ku kuna da hankali, billahi lazi mulkin Tinubu an fi jin daɗi akan na Buhari.
Duk da fama da matsalar tsaron nan.
A tare matsalar tsaron ba tun lokacin PDP yake ba.
Kana ji fa 'yan Borno fa suna can a hannun mutanen.
Kaga dakata ma. To tsaya ma ka ji. Ina godiya mai girma National Security Advisor Malam Alhaji Nuhu Ribadu, saboda mai ba shugaban ƙasa sharo a kan harkokin tsaro. Yanzu sharo kaga da ai wasu ne suke da daƙilar ka tsaron. Yanzu ai ka challa mahaɗin nan da yake canza shigo Kano, yanzu ba gashi an kashe mai gidansa ba, ka challe lo. Da wasu ne suke daƙile haka. Idan Malam Nuru ba ɗaya ba da shawarar yadda za a karya mutanen nan, sai wasu su kafa ungulu. Kana je fa Kacalla mahaɗin nan fa ya ce wasu daga cikin jami'an tsaro suna bashi likin in za a zo kawo musu hari.
Cikin kaɗo ruwa.
Ya ce bari a yi sulhu, zan kunna maka boys in suka je. Yanzu irin wannan sa su a yi sulhu. To Malam Nuhu ba da sai da ya zakula irin wannan jami'an tsaron bari gurbi ya kore su. Yanzu aka kama su, baka ga yadda ake ragargaje su ba kwayan kwanakin nan. Muna gode wa Malam Nuhu Ribadu da PA ɗinsa Abdul Aziz Abdul Aziz, ba wannan namu na Kano mukiyin yan rediyo ba, mai magana da yawun shugaban ƙasa ba shi ba, wannan mukiyin mu ne wancan Abdul Aziz Abdul Aziz na Malam Nuhu Ribadu PA. Ina gayawa Gaji Shatima ka iya min da gaisuwa ta gun Abdul Aziz Abdul Aziz da kuma Malam Nuhu Ribadu, saboda shine mai kishi da Abdulaziz Abdulaziz ya ga wani abu a arewa, Malam Nuru Baɗin yana cikin aiki bai gani, zai ce masa na ga abu kaza, za a tura jami'an tsaro.
Amma duk da
Saboda haka wa'annan mutanen dole mu gode musu, Malam Nuhu Ribadu, domin shawarar ka gashi nan tana ta aiki, ana ta hallaka wa'annan mutanen. Kuma in Allah da ƙarshe baka ga yanda aka rinka jan kacan lelo a ƙasa ba, aka wulaƙanta shi yanda yake wulaƙanta mutane. Allah ya taimaki sojojin jami'an tsaron mu na gani, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu ƙarfin su karye wa'annan magautan. Ai na gaya maka, saboda haka abin da in dawo kan magana ta, na ce mulkin Tinubu ya fi na Buhari jin daɗi. A tare da lokacin Tinubu komai ya nanka tsadarsa akan zamanin Buhari, amma me bambanci shine idan da kuɗi a hannun mutane, mutane ba sa ganin tsadar siyan abu. Amma an tada tsadar kaya kuma ba kuɗi a hannun mutane, dole mutane su sha wahala irin yadda Buhari ya mana. Amma yanzu mai girma shugaban ƙasa, saboda ɗan siyasa ne mai ƙaunar 'yan ni ne mamaki ma da ba
Ali Gyara, a ce wata 7 ba a yi signing budget ba.
In ba a yi signing budget ba, kaji mutane suna kuka ba su ina ruwanka da wani signing budget? Ina ruwanka?
Ba za a bi doka ba.
Me ya shalle ka da signing budget?
Abin da doka ta ce a yi.
Ko an yi ko Me ya shalle ka da wannan? An rasa kuɗi a kasan ne ko ba a samun kuɗi? Ai ana samun kuɗi. Kaji mutane suna kuka ba su da kuɗi. Idan da kuɗi a hannun mutane, shi ta Tinubu ɗan siyasa ne, da kuɗi a hannu an saki kuɗi, mutane suna samun kuɗi, shi sa ba sa ganin tsada. Amma idan har mutane suna ganin an tada kaya da tsada kuma ba kuɗi, dole a kukan yunwa yadda muka yi a lokacin gwamnatin baya. Amma yanzu ka je na kuka, yanzu kai lokacin ba irin wayannan kayan kake sa da.
Shi ma Buhari ba ya saki hannu ba daga baya.
Billahi lazi wallahi.
Har boda fa aka buɗe shinkafa ta shigo.
wata tsohuwa da aka sata wai Buhari Ina waye ga ma?
Da ƙarshe da zai
Ai mai girma shugaban ƙasa shine ya zo ya ce kai a buɗe boda. Wannan shinkafar da aka can kuka noma ta cikin gida za ta yi arha. Kun fara noma kuna ta da tsada, kuna uzura ta daka a shigo da ta waje. Da aka shigo da ta ba su karyata su ba.
Ba ƙarya wannan
Azzaluman manoman nan, azzaluman manoman shinkafan nan.
Ba ƙarya abun nan bace ba a karya manoma.
An karya su.
Ai harkar noma ta arewa ce.
Allah ya karya Azzaluman manoma, Allah ya karya azzalum. Mai girma shugaban ƙasa, mun gode. Allah ya karya azzaluman manoma.
Mutanenmu ne fa 'yan arewa suke noman nan.
To me yasa ai cewa aka yi, cewa aka idan aka yi noman ta gida za ta karye, amma kullum ƙara mata kuɗi suka dinga yi.
Da shugaban ƙasa ya zo, da yake ɗan siyasa ne, ba ce a buɗe boda a shigo da ita ban sun ga dama su karya ta, in sun ga dama su ci gaba da ita aka waye zai siya. Yanzu ta ƙasar wajen ba ta yi daidai da kuɗin tasu ba.
To.
Ta ƙasar wajen ta zo sai da ta daidai da kuɗin tasu sannan suka karya tasu. Waye zai saurare ku isiya? Ta kuma duk kuwa.
Yanzu dai har yanzu dai kana nan akan bakanka gwamnatin
Tinubu ta fita Buhari domin ta fi walwala. Baka ga yadda muke walwala ba?
Ali gyara hauka.
Yanzu wannan riga da zamanin ba ne ba, duk da ina sa riga dama ta isa, amma ban taɓa sa ta ƙarshe ta irin wannan ba. In zamanin ba ne yana saka, saboda ana wata wata.
To ba tun zamanin ba ka gama shan kwana ba.
Mai girma Malam Nuru da a miƙa mun godiya gurin shugaban ƙasa. Mai girma Kashin Shatima, a miƙa mana godiya wajen shugaban ƙasa. Mu 'yan arewa muna murna da irin tsarin mulkin da kuke.